Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A labarin da muka samu, an kashe wani matashi dalilin zagin Annabi. A wani labari da muka samu a shafin sadarwa na Facebook, an bayyana cewa a dalilin zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin garin Sade, ƙaramar hukumar Darazo ta jihar Bauchi. Wani matashi mai suna Talle Mai Ruwa ya yi ɓatanci ta fannin zagi gadan-gadan wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin garin Sade. Hakan ya sanya ɓacin rai wa musulman cikin garin Sade, suka aiwatar da hukuncin kisa kai tsaye ba tare da sauraron hukuncin gwamnati ga wannan gurɓataccen mutumin ba. Inda aka bayyana cewa matashin kafin ya aiwatar da wannan aika-aika musulmi ne da yake zaune a unguwar Kudun Sade, kuma kafin tabbatar da yin wannan hukunci da mutanen gari suka yi, malaman addinin Musulunci sun kira shi sun tambaye shi akan abin da ake tuhumarsa. A take ya amsa musu da cewa ya aikata. Wannan dalilin ya sa mutanen gari suka aika shi zuwa lahira. Muna fatar Allah ya ƙara wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja, ya kuma yi maganin duk wani mai yin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta.
Ina ba ku hukuncin yanzu zamanin da muke ciki. In akwai daula ta musulmi, to wanda ya zagi Annabi, hukuncin shi mai bil ijma'i a kashe shi. Domin wannan ya nuna zai iya cutar ku ta ko'ina, tunda ya taɓa abin da ya fi muku daraja. Da akwai girmamawa a zukatan shi, ba zai taɓa ba. To amma halin da musulmi muke cikin yanzu fa, mu ne muka wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanmu, domin me? Ba ma bin maganar shi, ba ma mai da'a abin da ya ce da shi da Ubangiji. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu kuma ba abin da muke so sai me? Sai tafarruq. Kuma duk in aka rabun nan, ba yadda za a yi ka haɗa mutane, sam sun tafi. Ku zo a haɗu, shine addinin. Duk abin da za ka yi na addini in zai raba al'umma, aikin banza ne.
Da ya faru a satin da ya wuce ba shi ne na farko ba, ko ba shi ne na ƙarshe ba. An sha yin wannan. Na jagoranci hukumar Hizba shekara 8. An kawo wani da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da almajiransa su 13. Na sa aka kamo su, aka kai su kotu. Alƙali ya yi bincike, aka sa musu suka ji su ne, ya yanke musu hukuncin kisa. Aka kai su Kaduna, daga Kaduna aka kai su Legas, aka sa su a da suka rubuto wasiƙa da abin da suka faɗa ladabi da zagi da ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma sun san wannan abin ba abu ne da yake karɓan afuwa ko yafiya ba. Saboda haka suna ba da uzuri, suna neman afuwa ga musulmi, kuma za su karɓi dukkan hukunci su daga ƙara ba. Amma daga ba sana aka kama wani, ya za a ce ba za a shiga musifa ba? Muka kama yaro yana waƙa, yana zagin Allah, yana zagin Annabi. Na sa aka kawo yaron nan, na zaunar da shi, na ce, "Wannan muryar ka ce?" Ice, "Eh." Kai wannan waƙar?" "Eh." "Ina ka ji waɗannan kalmomi?" Ya ce wani malami yake da shi da yake gaya masa wannan, shi kuma sai mai da su waƙa. A wani studio aka yi? Ya faɗi studiyon. Aka kira mai studiyon, aka kirawo wanda ya yi waƙar.
Da muka kai wa 'yan sanda, 'yan sanda suka tura kotu. Ƙarshe wannan yaron an sake shi saboda Annabi Muhammad ya zaga, ba wani ɗan siyasa ya zaga ba, ba wani shugaba ya zaga ba. To ga abin ya ci gaba. Aken irin rashin ladabin nan. Shi sa muka ce inda gaske ne muna girmama addinin nan, muna son annabin nan, a yi doka, a kafa kwamiti na malamai mai ƙarfi wanda zai haɗa dukkan ɓangarorin malaman nan, Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, Salafiya, 'yan da ruwanmu, 'yan ba ruwanmu, duk a haɗu gaba ɗaya a nemi ƙwararru. Duk sanda wata magana ta fita ko na aiki ya fita ko ƙur'ani, akwai na yare, su saurara su ji kalmomin da ya amfani da su, abubuwan da ya zuba a waƙan nan sun dace a gaya wa annabi su. In sun yi daidai, a buga su tamfi cewa wannan waƙa ta sa halattacciya ce, zai iya buga ta, zai iya yaɗa ta, zai iya karantawa. Don dukkan malamai sun yi waƙoƙi ne ba annabi sallallahu alaihi wasallam ko mafi yawansu, ba laifi ba ne, amma a yi shi da ladabi, a yi shi da girmamawa. Wannan zai rage fitar duk wanda ya fitar da waƙa ko ya fitar da wani kirari ko yabo wanda akwai kuskure a ciki, malamai ne za su duba su tantance su faɗi abin da ya kamata. Sannan dukkan wanda aka samu da laifi na faɗan magana ta ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma aka kira shi gaban wannan kwamiti aka karanta masa abin da ya faɗa, idan ya gane kuskure ne ko jahilci ne, ya ce ya janye, ya fito ya faɗa wa duniya ya janye, ya yi kuskure, ya tuba, ba zai sake ba. Sannan a sake rubutawa a kai. Idan ya kasa janyewa, a rubuta rahoto daga wannan kwamiti a kai shi kotu, alƙali yake masa hukunci. Idan ana yin wannan, hankalin mutane zai dinga kwantawa, ba za su dinga ɗaukan doka a hannunsu ba. Amma yanzu idan wannan na faruwa, gwamnati abin da ya dame ta daban, abin da ya shafi al'umma daban, to jama'a za su ta ɗaukan doka a hannunsu. Kuma duk lokacin da muke girmama kanmu fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dole mu ta samun matsala. In aka yi wannan, za a rage yaɗuwar irin waɗannan abubuwa. Amma ba wannan aikin ne ya dame mu ba, sai wasu maganganu da wasu ayyuka da ba su da alaƙa da abin da yake da muhimmanci kamar wannan. Idan ana dokawa, kuma wannan ya sa aka siyasantar, aka addinantar, aka ƙabilantar da wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu akwai shekarar da aka samu wani Ibo da shi da wani musulmi suna kasuwanci. Iban ya fi kawo kaya masu kyau, Iban ya fi ragi, Iban ya fi rangwame. Sai shi musulmin ya ce, "Zan maka sharri." Shi bai san me sharri ba, kawai sai ya rubuta a jikin benci, ya kunduma a shari'a, ya sa suna Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wannan Iban ne yayi. Kafin ka ce me, an rufe shi da duka, an kashe shi, ya zagi annabi. Ko bai zagi annabi, bai ma san me ya zagin ba. Kaga wannan an kabilantar da zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an kabilantar da shi. Haka wani da Bayarabiya suna musu a cikin mota, kawai sai ya ce mata ta zagi annabi. Kafin ka ce mai, mutane sun buge ta, sun ɗora mata taya, sun ƙone ta. Wannan irin ta'addanci ne wannan. Haka kwanan can baya aka yi, lokacin da ke gaya wa gwamnati a yi kwamiti. Idan aka ce an yi abu, ka a ce ba a yi ba, ka a ce an yi, amma a yi kwamiti su bi su diddigi su tabbatar in an yi ya za a yi, in ba a yi ba ya za a yi. In mutane suka ga ana gaskiya, ana kwatanta adalci, ana hukuntawa, to ba fa mutane ba fa za mu ba addinin ba, za mu ba kowane ɗan siyasa, za mu ba kowane mutum, za mu ba kowane ra'ayi, za mu ba kowace ƙungiya, za mu ba kowane shehi, amma ba za mu ba annabi ba.
Wato BBC ta fitar da rahoto cewa wanda ya je wannan waƙar ya zazzagi Allah, ya zazzagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alƙalin da shari'ar take gaban shi ya riga ya zartar da hukuncin kisa ga wanda ya wannan. Saboda haka shi mai shari'a ya yi abin da zai iya yi. Mun san cewa akwai wanda suke sa hannu wajen hukuncin izartu. Haka yin shugaban ƙasa na cikin waɗanda suke sa hannu a zartar da hukuncin, to wajibi ne gare su su sa hannu don tsare mutuncin Allah da mutuncin manzon Allah. Idan gwamna Ganduje yana cikin waɗanda suke da hannu wajen su sa a zartar da wannan hukuncin, to wajibi ne gare su su sa. Ba daidai ba ne su su ɗauki mataki don kare nasu mutuncin, amma mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zama banza, a yi wasa da shi.
Ba shi da kima, ba shi da ainihin wato daraja. Don haka kiran da muke daga kansa shi mai girma gwamna da dukkan gwamnoninmu na arewa waɗanda suke musulmi ne, manzon Allah ya fi ni, ni ɗin banza, inda ana maganar annabi ne, ya fi ubana, ya fi ubanka, ya fi uban kowa. Wannan dole musallama mu wannan.